Kaftin na Academy, barka da warhaka.
Yawwa, sannu da yammaci.
Yawwa, kaftin, gashi yau rana ce kamar an dawo daga hutu. Wani godiya da ka yi da dawowa da kuma yabo da kuma murnan dawowa wannan training da za a fara yau?
To mu dai, ni dai zan yi godiya a Ubangiji da ya bamu dama muka samu daman fitowa training na yau. Kuma ni na ji daɗi saboda da players da management har da fans ma sun ɗan zo dawowa. Saboda sakamakon an tafi hutun wata guda da wani abu, amma har a cikin hutun ma an ɗora wani Ramadan Cup. Shi president na team ɗin, Alhaji Usman Ya'u, ya ɗora, wanda aka yi har players suka yi, aka ɗan yi entertainment ɗinsu, hankalinsu ya ɗan kwanta, aka ci kyaututtuka aka bayar. Wasu suka ci shinkafa, wasu kuɗi, high goal scorer takalmi, best player shadda, na ɗaya 10,000 da buhun shinkafa da jersey, na biyu buhun shinkafa biyu da 5,000. Kuma wannan muna daɗa mar godiya, ba abin da damu ce sai dai Allah ba mu daman faranta mana rai a cikin wannan hidima da yake mana. Kuma muna so a daɗa mar godiya akan abin da yake mana, dan mu ba mu isa mu ce komai ba. Kuma mun dawo da niyan da mu buga league ne yanzu, ya sa muka dawo, insha Allah.
Wani jan kunne da ka yi wa 'yan uwanka 'yan wasa, wadda kai ne kake jan ragamar kaftin a cikin su? Wani jan kunne da ka yi wa 'yan wasan bisa wasa da ake da wasan a filin ƙwallon?
Eh, ni dai yanzu akan zaman da muka yi da su ranar 12 ga watan 3, mun yi zama akan gyararraki na fili da muka yi, akan muka dawo ga tsare-tsaren da zamu na yi, saboda yanzu muna gan Allah da ma nan da wata ɗaya zamu koma filinmu, zamu dawo training ƙarfe 4, saboda akwai wasu dabararru da zamu da wani shiri da zamu dan wannan league ɗin da zamu je buga. Ba ma so mu ga gajiyawar mu, dan ba ma so losing ya fara bin mu, saboda mun yi first losing, kuma yanzu mun dama mun yi wani second losing. Amma insha Allah za mu gyara in Allah ya yarda. Muna roƙon Allah ba mu nasara, Allah ya daɗa haɗa kanmu da management ɗinmu da players ɗinmu, Allah ba mu zaman lafiya a team ɗinmu.